Abu ba ne. Kaina ne kawai ke ciwo kuma na sha magani, ba sai an je asibiti ba. A'a, ban yarda ba. Shi kuma aman na meye? Rasa me za ta ce ta yi ta ce, "Wannan maganin ne mama, daman ba na son shansa. Shi ne kawai ya kawo min tashin zuciya har na yi aman." To shi kenan, tun da kin ƙi a je asibitin. Maganin nan kam dole ki dinga shansa, saboda ya fi kowanne amfani, ba za ki gane amfaninsa ba sai nan gaba. Shiru ta yi tana ƙasa da kanta. Asmi da duk gabanta faɗuwa yake. Ita fa zargin ciki take wa Zara, don duk wasu alamomi na masu ciki take gani a tattare da ita. Tun a makaranta, bare yanzu da suka dawo gida, abin ya yi gaba. Kama hannun Zara ta yi suka koma ɗaki tare da rufe ɗakin. Cike da damuwa Asmi ta ce, "Zara, yaushe rabonki da period? Saboda me kika yi min wannan tambayar?" Saboda cire kokwanto, ki faɗa min gaskiya. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Rabon dai da na yi cikakken period wata 3. Idan ya zo kaɗan yake zuwa, kuma kwana ɗaya ya tafi. Wata 2 baya na yi irin haka. Wannan watan ne ban yi ba, ko kaɗan. Kuma na ga lokacin ma da zan yi kamar ya wuce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Asmi ta shiga nanatawa ta ce, "Na shiga uku Zara. Kar dai a ce ciki ne da ke." A matuƙar ruɗe Zara ta ce, "Ciki kuma?" "Eh, ciki. Ni duk alamun masu ciki nake gani tattare da ke." Duk da gabanta da ke faɗuwa bai hana ta jan tsaki ba ta ce, "Lalle ba ki da hankali Asmi. Me zai haɗa ni da ciki ni kuwa? Bayan na faɗa miki watanni 2 baya na yi period, kuma rabona da azzalumin mutumin nan wata 3, ta ya kuma zan ɗauki ciki? Please ki bar maganar nan, kar tashin hankalin ya yi mana yawa. Ga wancan ba mu gama ba, ki ɓullo mana wani." Tagumi Asmi ta yi ta ce, "Zara, ba zan tabbatar ba har sai mun je asibiti. Ki tashi mu je a gwada ki. Idan aka ga babu, sannan ne hankalina zai kwanta. Amma yanzu babu ni babu kwanciyar hankali." Tsaki Zara ta ja ta ce, "Ba inda zan je wallahi. Kuma ba wani ciki a jikina. Allah ya kiyaye. Ya tsare ni da cikin azzalumin mutumin nan, macuci. Ya cuce ni, ya yaudare ni. Allah ya isa tsakanina da shi." Ta ƙarasa faɗa hawaye na zuba daga idanunta. "Na ji, ba ciki jikinki Zara. Akwai matsala fa. Auren nan na gabatowa. Na fara tunanin kawai mu fito mu faɗi gaskiya. Ba zai taɓa yiwuwa muna sane a ɗaura aure kan aure ba." A matuƙar firgice Zara ta ce, "Me kike nufi?" "Ina nufin mu fuskanci su mama da maganar nan." Wani banzan kallo na baki da hankali Zara ta yi wa Asmi ta ce, "Ban taɓa sanin baki da hankali ba sai yau. Ta ya kike tunanin za mu fuskanci iyayenmu da wannan maganar? Hauka muke? Sannan ya kike tunanin Baba zai ji lamarin nan? Duk wata yarda da amincewa Baba ya riga ya bani. Ya yarda da ni 100%. Da wani ido za mu kalle shi mu faɗa masa wannan maganar? Cewa zan yi na aurar da kaina ko me? Ai ba ni da idon da zan iya kallon Baba na faɗa masa wannan maganar." Kuka ne ya kubce mata, inda ta haɗa kai da gwiwa ta shiga rerawa gwanin ban tausayi. Shiru Jabir ya yi kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce, "A gaskiya da na ce babu ruwana a sabgar nan Bulodi, saboda gaskiya ba ƙaramin ɓata min rai ka yi ba last time, amma ya wuce. Yanzu me kake so a yi? Wannan hukuncin da ka yanke na yi wa iyayenka ƙarya Amira na da ciki. Mai ɓullewa ce kuwa?" "Ni ma ban sani ba Jabir, na zaɓi na yi hakan ne kawai saboda rage wa kaina damuwa. Ina cikin damuwar da ba kowa zai fahimci yadda nake ji ba a cikin raina. Jabir, komai nema yake ya jagule min. Ta ya zan nemo yarinyar can? Ina tsananin buƙatar ta a halin yanzu. Kai ka ɓata komai tun farko MD. Me yasa baka sake ta ba tun farko da ta buƙaci hakan? Da ka sake ta da komai ya zo da sauƙi. Sai mu samu wata manufar, amma ƙin sakin nata da ka yi.
Ƙalubale ne babba ta ɓangarenta, ka cuce ta, sannan ta ɓangarenka kuma. Ban gane abin da kake nufi na ƙin sakinta ba. Yanzu haka ina ji ina gani saboda kai sai blocking ɗin Asma'u na yi. Bayan son yarinyar nake har cikin raina. Ni kaina ka jaza min matsala wallahi. Duk yanda MD yake cikin damuwa kuma yake neman shawarar Jabir, bai hana shi jan tsaki ba ya ce, "Mu koma maganar mu mai mahimmanci. Meye mafita? Ka san dai da kai aka ƙulla abin nan, to da kai ya kamata a samu mafitar warware matsala." Ajiyar zuciya mai nauyi Jabir ya sauke ya ce, "Babu mafitar da ya wuce ka sake ta." "Ba zan iya sakinta ba," ya faɗa kai tsaye. Mamaki ɗauke da fuskar Jabir ya ce, "Saboda me?" "Saboda ina tausayinta." Murmushi Jabir ya yi ya ce, "Bloody, ko dai son yarinyar nan ka fara ba mu sani ba." Tsaki MD ya ja ya ce, "Kana da matsala Jabir. Na faɗa maka ina tausayin yarinyar ne. Na zalunce ta farkon haɗuwarmu, sannan na zalunce ta a ƙarshen rabuwarmu. Dole ne na gyara mu'amalata da ita, kar ta riƙe ni a zuciyarta. Babu abin da nake baƙin ciki a rayuwa kamar na mutu da haƙƙin wani. Dole ne na nemi yarinyar nan duk inda take." Numfashi Jabir ya ja yana ayyana yanayin abokin nasa. Har wata rama ya yi. Cewa ya yi, "Ka san garinsu ne?" "A'a." Turƙa shi. Aiki ja, Jabir ya faɗa, kafin ya ce, "To me zai hana ka kira Asma'u a waya? Na san za ta ɗauka, sai mu ba su haƙuri. Ka sake ta ta cikin wayar. Ina jin hakan zai fi sauƙi." Wani irin kallo MD ya yi wa Jabir ya ce, "So kake a yi ta maimaita maka magana ɗaya? To ba zan sake ta ba." "Ikon Allah, to idan baka sake ta ba, me za ka yi mata? Ka sake ta ta yi aurenta. Wannan shi ne adalci." Tsaki MD ya ja, yana mai da kallon shi ga ƙofa. Ya rasa abin da yake masa daɗi. Shiru Jabir ya yi kafin ya ɗago ya ce, "Mu yi serious magana, don Allah. Saboda me ba za ka saki yarinyar nan ba, kowa ya huta?" "Saboda ina zargin cikina a jikinta," ya ba su amsa kai tsaye. Ware idanu sosai Jabir ya yi ya ce, "What? Ciki kuma?" "Of course, ciki." "Ya aka yi ka san tana da ciki?" Jabir ya tambaye sa. "Na ga alamominsa ne tattare da ita." A taƙaice, ya ba wa Jabir labarin sauyin da ya dinga gani a wajenta, har aman da ta yi. Shiru Jabir ya yi sosai ya lula duniyar tunani. Kafin ya ɗago ya ce, "Ana wata ga wata. Tabbas, in dai haka ne akwai ƙamshin gaskiya. To amma tun kafin ta tafi, me yasa ka ƙi kai ta asibiti aka gwada ta?" "Na so hakan ta ƙiya, ni kuma ba na son in takura ta. Hakan ya sa na rabu da ita." Tabbas, in dai haka ne ya zama dole mu nemo garinsu. Sannan ya zama tilas a daƙile bikinta da nake tunanin ana gab da yi. A matuƙar zabure MD ya ce, "Kana tunanin bikinta ya kusa ne?" "Ba ma tunani ba ne, confirm bikinta yana kusa. Saboda ba zan manta lokacin da muke waya da Asma'u, takan ce min bayan gama makarantarsu ba zai wuce da wata ɗaya bikin Zara ba." Sosai MD ya shiga sabon tashin hankalin da ya fi wanda yake ciki. A matuƙar firgice ya ce, "Impossible, ba zai yiwu ba wallahi." Miƙewa ya yi kamar zai tashi sama tare da shiga ɗakin shi ya bar Jabir a falo. Girgiza kai kawai Jabir ya yi, ya miƙe tare da fita daga gidan. Yana tunanin yanayin abokin nasa. Tabbas, in dai ba idonsa ne ya yi masa ƙarya ba. Kishi ne yake gani ƙarara a idonsa. A zuciyarsa ya ce, "Ina zargin MD ya fara son yarinyar nan. Amma in dai haka ne, son ta MD yake. Na yi al'ajabi babba. Mutumin da bai taɓa faɗawa tarkon son mace ba. Har 'yar shugaban ƙasa ta so shi bai amince mata ba. Manyan mata masu ji da kuɗi, gayu, mulki, sarauta, 'ya'yan manya masu faɗa a ji a ƙasar suna son sa. Yana gifta masu. Amma lokaci guda ya faɗa soyayyar ƙaramar yarinya kamar Zara da ko fari na a zo a gani ba ta da shi.
Sai kuma wata zuciyar ta ce, amma kuma ba mamaki, saboda yarinyar tana da komai da za a so ta. Tana da sihirtaccen kyau ta ko'ina, ta cika ta haɗu. Duk da ba fara ba ce sosai, amma ta ninka wasu fararen kyau, nesa ba kusa ba, tana da kyau. Sosai Jabir ya dinga sake-sake a ransa, ya saƙa wancan, ya kwance wancan. MD yana kwance sosai yake jin wani irin zafi a cikin zuciyarsa. Rintsa idonsa ya yi sosai da suka yi ja tsabar ɓacin rai. Tabbas, dole na nemo ki duk inda kike Mami, ya faɗa a fili. Wayarsa ce ta yi ringin, ganin Ammi ce ya sanya sa ɗauka. Daga ɓangaren Ammi ta ce, kana ina babana? Wai kwana 2 rabonka da gida, tun daga ranar da aka ce matarka na da ciki. Baka ƙara zuwa gidan nan ba. Me hakan ke nufi? Me ke damun ka wai? Watannin nan na kasa gane maka. Kai da ya kamata ka yi murna da farin ciki kyautar da Allah ya yi maka, lokacin da ba mu yi tsammani ba, amma kwata-kwata ka watsar, kamar ma baka farin ciki da samun cikin Amira. Ba haka ba ne Ammi, akwai uzururrukan da suka yi min yawa ne a harkar kasuwanci na. Shi ya sa, amma ki yi haƙuri an jima ina zuwa. Har da uzurin da zai hana ka nuna farin cikin babbar kyautar nan da Allah ya yi maka? Numfashi ya fesar ya ce, ba haka ba ne Ammi. Ina cikin tsananin farin ciki da hakan, ku ne ba za ku kula da hakan ba. To Allah ya kyauta, sai ka zo. To Ammi, ya faɗa. Bayan gama wayar, sosai ya lula duniyar tunanin Zara. Ina take? Ya tambayi kansa. Kwance take ta ɗora kanta saman cinyar Asmi. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san hankalinta a matuƙar tashe yake. Kairat ce ta shigo gidan ta ce, Anti Zara, Mama Habi ƙanwar babanta sun zo, ta ce a kira mata ke. Ok, jira mu tafi tare. Zara ta faɗa tana yunƙurawa ta miƙe. Saboda ba ta jin daɗi. Dauriya ce kawai take. Kallon Asmi ta yi ta ce, na tafi, ba lallai na dawo ba. Gobe idan na samu lokaci na shigo. Gyaɗa mata kai Asmi ta yi, da ita ta ma fi Zara rama. Saboda ita kaɗai ta san yadda take ji. Ji take ina ma komai ya dawo baya. Ta gyara kuskuren da ta aikata. Ganin irin yadda Asmi ta tayar da hankalinta ya sanya Zara ta manta da komai. Na ita ce silar shigarta wannan halin. Da ta ɗauki hakan a matsayin ƙaddara da kuma wauta da ƙuruciya. Sosai. Ita kanta take ma dana sanin sake ma mungun mutumin nan jiki da ta yi. Wanda a yanzu ba wanda ta tsana take jin haushi sama da shi. Ko da suka isa gidansu, sosai ta iske 'yan uwan babanta na Batsari da wanda suke aure a wasu garuruwa. Duk sun zo. Kasancewar baban Zara yana da yayyu da ƙanne maza da mata. Sosai cikin ladabi da jin kunya Zara ta gaishe su a sanyaye. Mama Habi ta kamo ta ta ce, me yake damun ki Zara? Jibi yanda kika zama. Kallo ɗaya na yi miki na san ba kya cikin kwanciyar hankali. Me yake damun ki? Murmushi Zara ta ƙirƙira ta ce, ba komai mama. Ko dai har yanzu munguwar matan nan tana musguna miki? Girgiza kai Zara ta yi ta ce, ba komai mama. Ai duk mai hankali ya san ba cikin kwanciyar hankali kike ba Zara. Tun farko laifin malam ne. Tun bayan mutuwar mahaifiyar yarinyar nan. Babu yanda ban yi da shi ba akan ya bani ita na tafi da ita Katsina. Mijina ba ƙi zai yi ba. Amma ya ƙi, ya nuna shi yake son ya riƙi ‘yarsa. Baya son zamanta wajen kowa. Hakan ya sa muka haƙura muna sane da duk gallazawar da ake wa yarinyar nan. Kawai in banda kar ka yi magana ne a ce ka fiye faɗa. Shi kenan yanzu dai komai ya zo ƙarshe. Tunda har Allah ya kawo lokaci za ki yi aurenki ki huta. Yanzu faɗa min abubuwan da kike so. Ƙasa ta yi da kanta, muryar tana ‘yar karkarwa ta ce, ba komai mama. Ke ɗago ki kalle ni, ni ɗin kamar uwa nake wajenki. Kar ki ji kunya, ki faɗa min abin da kike so da choice ɗinki na kayan ɗakin. Kamar za ta yi kuka ta ce, ba komai mama. Ikon Allah, to tashi ki je. Kamar jira take ta miƙe ta shiga ɗakin.
Wasu daga cikin 'yan uwa suka yi dariya suka ce, Zara kenan, ita dai ba ruwanta, har yanzu kunya ce fa take ji. Mama Rabi ko tana ɗaki ta cika ta yi fam. Jin abin da Mama Habi take cewa, dama can ta san ba wani jituwa suke ba. Habiba ce da ke gefe ta ce, "Ni mama, wallahi mamaki kike ba. Wai me kike nufi da barin a yi auren nan da za ki yi? Ni dai wallahi har ga Allah ina baƙin ciki da Hafiz ɗin nan da Zara za ta aura. Ɗan babban gida ne, babansa yana ɗaya daga cikin manyan masu kuɗin garin nan. Haba mama, ta ya za a yi yarinyar da muka san yarintarta da komai muka ba ta shekaru nesa ba kusa ba, a ce wai ta zo ta riga mu aure muna nan zaune, ko gaisuwa babu wanda ya taɓa zuwa. Sannan kuma a ce ta yi aure inda za ta huta? Haba mama, in na tuno wannan baƙin ciki, ji nake kamar na haɗiye zuciya." Da hannu Mama Rabi ta yi mata nuni ta yi ƙasa-ƙasa. Cikin ƙasa da murya ta ce, "A tunaninki haka zan zuba ido a yi auren nan? Ina nan ina ganin ku. Wacce ta tsone min ido ta riga ku aure, auren ma kuma gidan hutu? Ai abin da ba zai yiwu ba ne, ku sa ido ku yi kallo. Wasa na gaba." To ma yi sauraro, bari mu dakata a nan.